Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin channel ɗinmu na YouTube a Salinga TV. A yau muna tare da Malam Yusha'u Albani. Akramakallah, assalamu alaikum. Sannan kuma akwai abokin aikinmu da ke Iko, Lagos, wato Ismaila Mabo, wanda shi ma zai shigo cikin shirin. Insha Allahu Rabbi za mu ainihin tattauna tare da shi dangane da batu da ya shafi ƙasarmu Najeriya, musamman ma abin da ya shafi jagoranci da kuma ainihin campaign da za a fara nan ba da jimawa ba. Za a yi mana afuwa. Da zarar SMB ya shigo za mu ɗauke shi a cikin shirin namu. Amma kafin shigowar shi, Malam Yusha'u Albani, dangane da wata batu ko kuma wata magana da Atiku ya yi, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya lokacin Obasanjo, kan cewa zai dawo da tallafi. Wannan abu waɗansu suna ganin kamar ya sosa ma shugaban ƙasa Tinubu rai, har ya yi wasu maganganu da makamantansu haka. Yaya kake hangen wannan lamari?
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, ka san ita Najeriya,
Na'am.
yadda aka haife ta da yadda ta taso da yadda take rayuwa a yanzu, wato tana shiga cikin wasu yanayi daban-daban daban-daban. To, kowane mai mulki yana son ya ga cewar muradin shi ya cika, abin da ya sa a gaba ya aiwatar da shi. Amma dole mulki ba zai tafi ba dole sai da adawa. Ba a yin harkar mulki na siyasa a ce a'a, mutum ɗaya ne kawai, dole akwai abokan adawa.
In ba haka ba, ba zai yi daɗi ba.
Yawwa.
Kamar kai kaɗai ne kake neman budurwa, kaga sai ka yi mata yangan da ka ga dama kenan misali.
Wataƙila su ‘yan adawa ɗin suna ganin kamar za su iya su ma su yi abin da za su ƙwace mulki.
Na'am.
Tunda abu ne wanda yake kamar nema ne na aure, wadda mutane da yawa suna neman mace. Kowa zai iya ƙoƙarin yadda zai ga a ce hankalin ta ya dawo gare shi, ya mallake ta.
Haka.
To, babban matsalar shi ne, shi mai girma Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi magana da maganganun da ya ɗauki hankalin mutane, ya ce zai dawo da tallafi in har Allah ya ba shi sa'a aka zaɓe shi.
Na'am.
Ya zama shi ma shugaban ƙasa. Lallai zai dawo da tallafi. To, in ba ku manta ba, masu kallon mu da sauraron mu, shi ma da can ma Atiku Abubakar ɗin ya yi magana ganin cewar matatun mai zai sai da su kamar ba su da wani amfani da sauransu. Amma daga baya ya deciding, ya gane cewar ba haka ba ne, ba sai da su ne mafita ba.
Na'am.
Yadda za a inganta abubuwan da suke yi da kuma rayuwar 'yan ƙasa shi ne mafita. To, kamar shi Atiku yana nuna cewar zai yi wasu tsare-tsare ne inda kamfanin mai na ƙasa zai rinƙa tace mai a gida.
Sannan kuma ga wani gudunmawa da Allah ya sa aka samu, matatan Dangote za ta taimaka gaya. Dama abinda mutane masana sun sani, amma da yawa mutane ba su sani ba, su ƙasashen da suka ci gaba na duniya, tun daga Amerika har ƙasashen Turai.
Ya sami, barka da shigowa.
Tun daga Amerika har ƙasashen Turai, suna dogara ne da kamfani, ba wai da aikin gwamnati. Kamfanoni su ne suke haɓaka ƙasa ta ci gaba. Saboda haka shi kamar Alhaji Atiku Abubakar yana da experience akan irin waɗannan abubuwa. To, a sati ɗaya da suka wuce mun yi magana akan zuwan manyan shugabannin addinin Almasihu zuwa ga shugaba Tinubu da kuma maganar Sarkin Musulmi. A ciki nake cewa ai shugaba Tinubu da ya mai da mai, ya dawo da tallafi, in ma ba zai wani aikin kuma ya dawo da tallafin. Idan ya dawo da tallafi, sai ya ƙara shekara 4 shi ya ƙarasa. Har ka min tambaya, tallafin nan yana da amfani ne? Ta ya za a ce tallafi ba da amfani? Za ka je daga nan zuwa Kano sai ka da 1,500 ne kuɗin mota, kuma aka zo aka waye gari yanzu wajen 7,000 zuwa sama da haka. Idan za ka je Yola, Adamawa ko Maiduguri, sai ka zuwa da dawowa ka biya 50,000. First tenure na Buhari ana zuwa ne 5,000, 4,500, 5,000. To kaga idan ka ji wasu na cewa wai ai wannan man tallafi wasu ɗan tsirari ne suke amfani da shi, saboda haka bayan da wani amfani, wannan munafukai ne kuma ƙarya suke yi. To ya shi mulki, dole Allah zai tambaye ka abin da ya ɗora ka akai na mulki. Su wayanda suke ci zuke kuɗin da ake ci sun zuke nan, shi su aljanu ne? Abin tambaya, shin aljanu ne su da ba za a iya ganin su kuma ba za a iya hukunta su ba? Ai ba aljanu ba ne. Saboda haka idan mutum ne zai tsaya ya yi shugabanci yadda Allah ya ce, ba a ce 100% ba, amma zai samu kusan kashi 80 da wani abu na cin nasara a shugabancinsa. Saboda haka dole ne kaga kenan wannan tambaya da ka mini, program da muke satin da kaga ya nuna maka kenan tallafi yana da amfani. To tsaya ka ji, shi shugaba Tinubu mun ba shi sharuɗa guda uku. Yau ya kai wajen kusan wata 6 ne zuwa wata 7 da suka wuce. Idan bai yi so ba zai koma mulki ba, ko ba mu faɗa ba?
A zayyano guda uku kafin mu je ga SMB.
To, Guda uku.
Na ga SMB ya shigo na.
Mun ce ya gyara ɗan sanda, ya gyara aikin ɗan sanda. Duk da ya ba da biliyan 100, wannan somace ne don akwai buƙatar abubuwa da yawa. Sannan na biyu muka ce saki Abba Kyari. Abba Kyari nan mutanenmu sun taimaka masa, shi kuma ya taimaka ma ƙasa wajen gudanar da ayyukoki. Muka ce kuma ya bulbulo ƙasa. Idan kana neman abin da za Kuɗi kai, afuwa, ya bulbulo kuɗi.
Bulbulo kuɗi kace.
In kana son ka yi abin 1,000, sai ka zanna ka yi tunani ya za ka yi. To saboda haka muka ce idan yi wa'annan abubuwa guda uku to zai, idan kuma bai yi ba, muka ce wallahi mulki sai dai su ji labarin ana mulki. Dalili shi ne duk wayannan wai yana iya wani wasu su tunanin cewa su da suke da state har wajen 33.
Na ci gaba, SMB ya sake sauka, za mu neme shi na.
Su da suke da state har wajen 33. Muka ce wannan state da suke da 33, idan tun shugaban Tinubu bai gyara ba, a cikin dare ɗaya Allah zai tarwatsa su gaba ɗaya. Maganar power ko kuɗi ko wata power wanda take ɓoye, duka ba za ta yi aiki ba, tana ƙarƙashin power Allah ne.